To mai cin riba ne. Don haka gobe alƙiyama yana tashi na faɗuwa. Wannan Allah tabaraka ta'ala yake mana wannan bayani saboda kasancewar wannan laifi ne, wannan aiki ne na haramun. Shi ko aikin haramun, duk lokacin da mutum ke yin sa, lalle babu shakka za a yi mai alƙawari na azaba muddin bai tuba. Shine anan mala yake cewa ai la yaqumuna min quburihim yawm al-qiyamati illa kama yaqumu alladhi massahu ash-shaytanu wa sara'ahu. Wannan bai cikin katonku. Ma'ana mai cin riba baya tashi sai kamar yadda wanda shaidanin aljani ya saba. Don sai idan shaidanin aljani ya bugi mutum, in aka mai ruƙiya ma ruƙuya ya tashi, a daidai lokacin da aka ƙare za a gana mashalo yana tashi na faɗuwa. Shi ne mala yake baka misali cewa sai irin yadda shi mai irin wannan halin yake rayuwa, ya tashi ya faɗi, haka zai tashi. Zalika ai zalika alladhi asabahu. Mala yace wannan abin da ya same shi, bi annahum qalu innamal bai'u mithlu riba. Wannan saboda su masu cin riba, ba ma cin riban din ma Allahin ma bayan laihin na cin riba kuma sun yi ƙoƙarin halatta abin da Allah ya haramta. Sun ce innamal bai'u, lallai abin sani shi kasuwanci, mislur riba, kwatankwacin riba ne. Suna.